أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا
Allah, ƙarshen magana ka taimaka mana da addu'a ga Bindo yana ɗan siyasar da ke tafiya.
الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. القائل: يا الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. والقائل: يا الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل فيما يرويه عن ربه جل وعلا: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إن ذكرني، فمن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه، وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل الخير حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن أخذ نفس عبدي المؤمن، يكره الموت وأنا أكره إساءته. وعلى آله وصحبه أقدم العظيم. Mai martaba Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, Khalifa na Sheikh Modibo Jilani, Sheikh Sali, yayana Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula, da sauran manyan shehanai, manyan muƙaddamai da sauran 'yan uwana muridai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Kamar yadda Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula ya faɗa, ba abin da za mu yi sai godiyan Allah da wannan ni'ima da ya yi mana na jaddada wato yadda waɗanda suka kafa wannan tafiyar suke. Alhamdulillahi, sai ya zama wannan zai faranta musu a duk inda suka samu kansu a lahira. Na tabbata su ji yau mun yi zikirin juma'a a nan wurin, su ji mun yi wazifa a nan wurin, su ji mun yi sallah a nan wurin, inda suka saba yi shekara 50, 60 da suka wuce. In sun zo duk inda suke a lahira, na tabbata yau ransu ya yi fari. Inda Shehu Modibo Jilani yake ransa ya yi fari, inda Khalifa Sunusi na farko yake ransa ya yi fari, inda Sheikh Usman Mai Hula yake ransa ya yi fari, inda Maulana Sheikh Usman Bauchi yake duk ransu ya yi fari. Na tabbata ba abin da za mu ce wa Allah sai mun gode, mun gode, mun gode. Hakika wannan tafiyar ta bayin Allah, ba ni'imar da yau Allah bai mana ba. Mu yan Tijjaniya babu ba ni'ima ta duniya ko ta lahira da Allah bai mana ba, babu ita. Ba alfahari ba, godiya muke wa Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Na farko dai, yadda ka san da'irar fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka zo ka dubi waɗanda suka yi forming fadar, za ka ga kowanne in ba a matsayinsa ka ajiye shi to za a samu matsala. Tafiyar tana da buƙatan duk wanda ka gani a nan wurin, tana da buƙatan irin shi mai martaba Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Saboda me? Saboda a yau ba mu da a Najeriya sarki, ba na manta Maulana Shehu Su Bucir Jallahu yana faɗa, Allah ya ƙara masa karama, bai san sarki mahaddacin Qur'ani ba sai shi. Yana cewa kuma sannan kuma ƙari, ka samu wanda ya san duniya a yau, ya santa da shaidan 'yan duniyar fa, ba da shaidan mu ɗaliban allo ba, a da shaidan 'yan duniyar misali ya santa, sannan kuma ya zama mahaddacin Qur'ani, kuma sannan ya san karatun addini yadda ya sani, daidai yadda ya sani, to ba za ka samu ba wai a cikin 'yan Tijjani, watakila a cikin amma musulmin Najeriya ma za ka yi ta yawo baka samu ba. Amma sai Allah ya zama 'yan Tijjaniya ya zama alhamdulillah a tafiyar ana da irinsa. In kana so ka samu manyan shehanan malamai Da za su koya ma karatun fiqh har Allah ya karɓe ka da rai ba ka manta ba. In ka samu su yayana su Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula misali, wanda su daddatsa maka ilimi ya zauna maka dindin, ba za ka san yadda za ka bauta wa Allah. Ana cewa wai sharhin Mukhtasar Khalil, wai har a naɗe ƙasa akwai wasu hukunce hukunce da ciki, ana ganin za ma a naɗe ƙasa ba zo kan hukuncin ba, saboda bai ma taɓa faruwa ba. Amma yana nan hukuncin Najeriya in ya faru, malaman mawallafin littafin shi Sheikh Khalil da masu sharhi sun fidda hukunce hukuncen da ke jira a gaba fa. Ana gani maganar nan, wato hypothetical issues aka tattauna wanda ba su a ƙasa, suna jira ne duk da matsalar ta faru ka zo mai malam Khalil ya warware ta, malaman shari sun yi bayanin ta, don da duka zo ka same ta. To ba ka samu irin wannan ba. Sannan ka samu kamar khalifa namu shi Sheikh Salihu, waɗanda za ka samu mutane zahidai a fadar ma'aiki, da za ka samu mutum mai arziki irin Abdurrahman ibn Auf, mai arziki irin Sayyidina Usman dan Affan, mai dukiyar da zai iya koro raƙuma daga Sham, a ce raƙumin farko ya shiga Madina, na ƙarshe bai bar Sham ba. Kamar ka taso trailer fa daga wata ƙasa, a ce na farko ya shiga Adamawa, na ƙarshe bai bar ƙasar ba. Kaga wannan shay'un ne khayali, kamar abu ne wanda yake imaginary, amma reality ne ya faru. An kuma samu zahidai irin Abu Zarr Al-Ghifari. Ina misali da irin khalifa namu misali, dan ya zama tafiya tana buƙatar irin su, don kar mu zame duka. Wanda ya razana mu da duniya, muna da waɗanda suka fi sanin duniya, suka fi sanin da ciki da waje. In kuma aka za mu zama yan duniya, akwai irin wannan bayan Allah su khalifan Shehu Modibo Jelani, kallon su kawai zai ƙara ma zuhudu da gudun duniya. Dalili, a sahabban Annabi sai da aka samu yadda muke wuridin Allah ya ba mu kuɗi, haka yake wuridin Allah ya ƙara mata talauci. Ka taɓa jin irin wannan wuridi? Kana jin zai samu muridi mai karɓa? Har ya bar duniya bai da muridi ko ɗaya. Addu'a yake ce, Allah ka san na fi son talauci akan arziki, Allah ka san na fi son ciwo akan lafiya, ba ma kaman ciwo fa. Abu Zarri Al-Ghifari, Allah ka san na fi son kaskancin duniya akan ɗaukakan duniya. Ka san bayo Allah wasa. Shi ma da ya fi mu sanin Allah ba zai, mu ma da ba mu san Allah kamar shi ba za mu yi Allah wannan wasan ba, dan mu san ba wasa. Ban da shi da ya fi mu sanin Allah. Ana gane wannan? Ka san har zuciya faɗa. To irin wannan, ya ilahi, in ba a da'irar mu ina aka samu zahidi a ce wannan bawan Allah yadda za ka gan shi kamar cikin amma ce shine khalifan Maulana Shehu Modibo Jelani. A ga sai tabbatar da irin waɗannan a tafiyan Shehu Ibrahim Kaula, kowanne ka zo ana da shi. Wannan tafiyan ta cika, alhamdulillah. Kawai abin da za mu yi guri, Allah ya haɗa kan mu dukkan Tijjana almajiran Shehu Ibrahim Kaulaha akan tafiya guda ɗaya. Abin da nake so in tunatar ba mai tsawon sosai ba ne. Duk waɗanda suka yi yaƙin duniya na ɗaya, duk wanda suka yi participating a yaƙin duniya na ɗaya, ƙarshe sai da suka zauna a tebur suka zama abokan juna dukansu. Me amfanin watsa makaman da bamaman in an san a ƙarshe za a dawo a zauna? Duk wanda suka yaƙin duniya na biyu, duka gaba ɗaya sai da suka zama ƙawayen juna daga baya. To don me muna 'yan Tijjaniya, 'yan faila, Allah ya mana wannan arziki, ba za mu tare tun ba mu kai wancan lokaci da su ma nadama suka yi suka dawo suka zauna? Tun ma ba mu kai wannan ɗin, mu haɗe mu gane maslahar mu ta gaba ɗaya, ta amawa, ta musulunci, ta ɗariƙa, ta faida, a yau ba sai gobe ba. A yau idan almajiran Shehu Ibrahim Kaula suka haɗe, duka ragowar musulmi ko da ba su biyo ba, an samu wata dunkulalliyar al'ummar musulmi mai ɗimbin yawa wacce take da tasiri a siyasa da kasuwanci da kai ko lemon kwalba. Ko yau gobe muka ce lemo kaza za mu sha a garin nan, wallahi farashin lemon su ya tashi. Ba ina wato saboda ba abin da ake bato kyawu, due to the lack of proper terms to use, ba wayansu mustalahat da zan yi amfani da su da yan uwa su gane, shi yasa ne amfani da wannan. Ana ji? Yau mu wayi gari mu ce za mu sha lemon Sprite duka zawiyoyin Tijjaniya da muke wazi muka yi zikirin juma'a duka yau ɗin nan, kaga farashin lemon kwalbar a gobe yadda zai zama. Gobe a dunkule kaza zani dole wurin akai. Ni ina ganin tunda Allah ya ba mu masu ido a duniya da masu ido a lahira da masu ido a ciki da waje, to ba abin da za mu ce Allah sai godiya, mu rungumi juna, a samu a taimaka wa tafiyar gaba ɗayanta, yadda za a samu ɗan Tijjaniya mu fara ƙididdige, ya zama muna da statistics adadin ma zawiyoyinmu a kullum. Misali, wajen maganan aihuwa, wajen maganan school enrollment, nawa aka saka a makarantar bana, nawa aka saka a ko ina wani waje, kuma wani makaranti ta kowane ɓangare. Sannan An samu cewa an daga bara zuwa bana adadin wanda ba ɗauka a makaranta ba a zawiya sun ƙaru, adadin ɗaukan, adadin wanda ba ɗauka ba sun ragu. Don minimizing za a yi ta yi, ana maximizing ƙaruwan. Misali, har a kai lokaci a samu 0% ne wanda ba a attending school a cikin. Amma nemi wani mu zo muna tattara, ba 'yan wazifa kawai ba, kiyaye, mu zo muna tattara duk wanda ko bai wazifan ya zo ya ƙwace. Na sha gaya 'yan uwa, nake cewa yaran da ke sace mu suna kaiwa daji a yau, shekara 30 da suka wuce, a around 1990 ko 1995, 96, wato kuɗin makarantarsu da muka ƙi biya ne. Ana ji da ba mu biya ba, sai suka zama 'yan ta'adda, sai suke kwashe mu, suke mu daji, suke neman kuɗin makaranta har da ma interest, with compound interest. Saboda da wai an tambaye mu a 1990 muke, ai ba yayan mu ba ne ba, mu riga mun sa yayan mu ba, sai me su suka jo ina iyayensu? Ashe mu za mu biya kuɗin makarantar nan da shekara 30. Dan dukkan wato active participant a harkar insurgency ba wanda ya kai shekara 40, babu shi. A 1990 baka wuce ka mare shi ka kora shi makaranta ba. Ni ɗin nan da ba shekaru ne da ni ba, misali ga yayuna a zaune, ni ɗin nan around 1990 malamin makaranta ne, shekara 35 da suka wuce ina tsare yara a aji. Kaga a lokacin ni ma zan kamo yaro in sa shi aji kenan, balantana kuma yayuna da suke zaune a nan. Misali nake badawa. Kaga ya nuna cewa wato kuskuren da aka yi shekara 35 shi muke biya yanzu bashi. To me yasa ba za mu tambaye kanmu wani kuskure muke a yau kuma wannan nan da shekara 40 waɗansu za su biya bashi? Wataƙila we are no more, ko ba ma duniya, ko mun tsufa da yawa, ko kuma wani abun ya faru. Tunda kuskuren da wasu kai a baya ne yanzu mu muke biya da aljihun kuɗin mu. Yaron da bai wuce kamare shi ba shekara 30 suka ce yau ya sama bindiga ce mu tafi daji a biya kuɗin fansa miliyan kaza, ya kai iya da shi? Da lokacin mun kama shi mun sa shi a makaranta yadda muka sa 'ya'yanmu, aka laluba za a nemi ɗan ta'adda a ɗauka aka rasa, dan duk mun sa su makaranta. Dan Allah za a ɗauka? Aljanu za a ɗauka? Ba dole a bar mu ba? To kaga kenan ni ina ganin wato ba haihuwa ne kuskuren mu as much as mu tabbatar cewa mun gina musu future mai kyau, mun sa su a makaranta ba. Munasabar shine wato makaranta aka zo saukan makaranta na 'ya'yanmu da ƙannenmu. To kaga kenan yana da muhimmanci mu fara wannan ƙididdiga a duk inda muka samu kanmu. Sai mun ji cewa gidan nan na Shehu Madu Mujahid namu ne duka, ba baƙi ne mu ba, kamar yadda yayana ya faɗa. Sai mun ji cewa duk inda muka je ta zawiya gidanmu ne, ba ma neman mu a yi sallama, nan wurin mu ne, wurin zaman mu ne. Sai mun ji cewa kayan nan kayan mu ne. Sai mun ji duk wani yaron da aka haifa a zawiya muna da sunansa, namu ne. Mu tabbatar ya je makaranta, mu tabbatar ya zama ɗa na gari. Saboda ta yiwu yaron da aka rena, matsalar Najeriya a kwakwalwansa Allah ya je ta. Da an tattala shi ya je makaranta, da shi zai warware mana, watakila Allah ya baro kansa ne. Shugabanni yanzu ba shekara 40, 50 da suka wuce fa yara ne a hannun waɗansu. Duk kukan da kai da wani shugaba ɗan siyasa a yau, shekara 50 aka yi kuskuren yana yaro. Dan babansa bai san shugaban ƙasa ke training ko mataimaki ko kuma gwamna ko sanata ba, ya ɗauka kawai ɗa ne gararan ba titi. Yanzu ya zama shugaba. Me mafita? Mafita, shugabannin yau suna gidajenku, shugabannin gaba. Shugabannin Najeriya nan da shekara 40, 50 yara ne a gidajenku yanzu haka. Ba za su zama shugabannin mace shekara 40 ta yi ko 50. In suka zama, abin da kuka koya musu yau shine shugabanci a Najeriya gaba. Yanzu Allah ba ku biro ku zana shugabanci da kuke so Najeriya ta samu nan shekara 50. Yadda aka ba ni iyayen shugabannin yanzu shekara 50 ba da suka wuce su zana wani irin shugabanni suke, suka kuma zana, aka samu kuma ake kuka. Ni ban ga abin kuka ciki ba, tunda mu aka ba biro mu zana yadda muke so. Kamar kharida a bayar ka zana, kai sketch ko da ka zazzana ga irin shugaban da kake so ka mika, Allah kuma ya tabbatar. To don Allah mu waye, mu farka daga irin wannan. Allah bai naɗa shugaba daga sama, a ƙasa ake haifan shi, a tarbiyyar da shi, ba a san ma shugaba ba ne. Kuma hikimar Allah ya koya shugaban yana yaro. Da tun yanzu aka san shi, tun yanzu a fara kamun kafa da iyayensa, ana ba da cin hanci, a masa katon gida, a siya masa wani gida a Turai, a ce an ɗauki nan karatu, duk ana jin adashe ne, ran da ya hau zai biya. To gudun wannan adashin sai Allah ya ɓoye lamarin, yana nan yana kwana a bakin titi, wataƙila ma keke napep yake tuƙa yanzu, wataƙila ma yana nan yana kwana a bakin hanya, amma shi ne shugaban ƙasa shekara 50. Amma idan muka tare ko ina fa, kowa muka ba shi leadership training, sai ya zama kenan kowa ma shugaba ne, kan kowa ta faɗi sha ne. To don Allah mu farka, mu fahimci muhimmancin iyaye ya fi muhimmancin shugabanni, don suke ranar shugabanni. Daga bayan shugabannin suka ɓaci, laifin iyayen baya ne. To na yanzu mu ja daga, mu ja layi, mu ce ba zai yi ba, sai dole na gari na ga wanda suke kan a space na takara a yanzu, su kan tasu mai sauƙi ne, shekara kaza ma sun yi losing relevance dole, amma nan gaba ake magana. Don Allah ƴan uwa mu farka daga irin wannan, mu fahimci muhimmancin al'umma. Irin wannan tsari na zamantakewa addini na son sa, Yana son irin wannan zamantakewa saboda a haka ya girma, a haka ya sani, kuma a haka Allah ya ba mu wannan shugabanni. Watakila in Allah ya ba wani wanda yake cikin irin tsari na tarbiyya irin wannan, ran da ya adalci, wallahi za a ce ku miƙo mana wani irinsa don mun ji daɗin wancan. Ran da Allah karɓi Umar Yar'adua, da na da wani, ai da an karɓa, da an nemi wani irinsa. So da Allah da Annabi, yan uwa, ban so ya riƙa kiran suna kare zama siyasa. Dan Allah mu yi muhimmanta ilimi, mu muhimmanta duk abin da Allah ya ba mu, mu ririta shi, mu girmama shi, mu gode wa Allah akai. So ni ina ganin wannan yana da muhimmanci matuƙa, tun daga mai martaba shi yana nan, Halifa Dr. Muhammadu Sanusi, ga su shehin shehin, ga sauran sauran manyan malamai. Abinda nake gani ya fi kamata shawara shine mu yi ƙoƙari a duka irin wannan tsari na tafiya an ba mutane leadership training. Lokaci ko ana ji, yan uwa, a ba su cewa su san kiman kai. Wallahi yaro ƙarami, duk criminals ake koya yau, they were born innocent. Ba wanda aka haife shi criminal, daga baya koya. So in muna so mu datse criminality, daga nan za mu datse. So don haka da Allah, ko da son abin duniyan ne, ni na ga wani aboki na yana zuwa ɗaukan karatu a Zaria Zaudi, ya ce mu almajirin makarantan ya je bara wani gida, sai suka ba shinkafa da naman kaza da miya. Wallahi yaro ya ce, "A'a, mala ya ce mana jin daɗi sai a kiyoma." Wai ba zai ce a ba shi gaya da mai da yaji. Wallahi wannan practical experience, wanda ya ga yaron ne ya gaya mu, dan yaron ɗalibi makarantar su. To in ana yi wannan rayuwar training a Najeriya, yana nuna ba zai saci kuɗin al'umma ba. Shi da yake jiran ma na kiyoma, barantana ce wai na halal, bai sa na halal aka bashi ba. Da ya ga da miya da nama, saboda orientation da aka bashi na zuhudu, sai ya gwammaci wai a'a, malam ya ce masa jin daɗi sai a kiyoma. Shi yaron ma kiyoma yake cewa. To ya nuna ashe abin yana iya yiwuwa. To dan Allah a taimaka yan uwa, a kama hannu, a riƙe da kyau, a riƙa buga misalai ta kowane ɓangare, kuma a tsaya a kakkama hannun juna, a tafi tare, a tsira tare, saboda wannan risala ta Sheikh Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Niass, magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama ta game ko ina, kowa zai ganta a aikace, ya zama ba waƙa muke ta rera a zawiyoyi ba, sai an zo an fitar da product na zawiyoyi, ga suna aikace, an gansu da gasken, sun je sun riƙe matsayin, sun ba da mamaki. To ni wannan kawai ran da za a mana wannan ran za mu zuba ruwa a ƙasa mu sha. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum.